An zo an ce kaza kaza, sai ka ce jira ni, sai ka je ka buɗe littafin ka zo ka karanta. Wannan ba karatu ba ne. Kai iya bakin ƙoƙarin ka gurin ka ga duk abin da kake hadda kake, wannan shine zai baka dama ka zama cikakken ɗalibin ilimi. Za ga malamai yadda suke kenan, malami zai zo littafin ma matanin ma ba zai karɓa ba, karanta masa kawai ya fassara maka. Zai ɗauki layi ɗaya na magana, kai za a karanta ba shi zai karanta ba. Zai ɗauki layi ɗaya na magana sai an yi kwana 3 ana yi. Yau za a yi, to yanzu za mu tsaya nan akan masail ɗin nan, lokaci yayi, gobe a zo a ƙara zama, mun tsaya a guri kaza, a ci gaba, a tsaya akan haka, gobe ma a zo mas'ala ɗaya sai a yi darasi biyu ko abin da ya kamar haka. Kaga wannan in dai ba haddace abin yayi tun da lokacin da yake neman ilimin sa ya riƙe ba, da ba zai iya haka ba. Sai za ga mutum ya tashi yayi khutba da larabci, ba wai suna yin haka dan su Laraba ba ne fa. Akwai wanda dole sai sun duba din sannan su kwakwalwar ta saba ta yadda kawai komai sun haddace, duk abin kawai da suka sa a gaban su haddacewa suke, ba sa ɓata lokaci. To irin wannan ilimin shine zai maka amfani ta yadda duk inda kake zaka amfanar. Saboda haka ɗan uwana ɗalibai, mu iya bakin ƙoƙarin mu wurin ƙoƙari wurin hadda, domin wannan shine zai ba mu daman ya zama mun sami ilimin da muke so. In ka riga ka haddace ka gama wahala, amma in baka haddace ba, duk lokacin da zaka zo ka gaya wa mutane sai ka ƙara shan wahalan kuma ƙara bibitan sa, kuma ba lalle ba ne ka riƙe shi, zai yana kubucewa. Sannan kwakwalwar ka in baka sabar da ita da hadda ba, ka ringa kawa tana kubucewa kenan.